Ɗan jam'iyyar PDP ya bindige kansa yayin murnar nasarar jam'iyyarsa a zaɓen Osun. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu sake saduwa cikin wannan sabon shirin wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Arewa Media Recap. Kar ku manta ku danna subscribe. Ga cikakkun labaran. Wani mutum mai suna Sunday Akingbala ya harbi kansa da kansa yayin da yake murnar nasarar da ɗan takarar jam'iyyar PDP ya samu a zaɓen gwamnan jihar Osun. A rahoton jaridar The Cable, mutumin, wanda memba ne kuma magoyin bayan jam'iyyar PDP, ya nuna tsantsar farin cikinsa da nasarar Sanata Ademola Adeleke a zaɓen da aka gudanar a ranar Asabar. Rahoto ya nuna cewa yayin murnar, Sunday, wanda memba ne a hukumar tsaron Amotekun, ya harbi kansa a Ile-Ife a ranar Lahadi. Tuni dai mutane suka yi gaggawar kai shi asibitin koyarwa na Jami'ar Obafemi Awolowo. Sanata Adeleke, sabon gwamna mai jiran gado a jihar Osun, ya samu ƙuri'u 403,371, da haka ya lallasa babban abokin takararsa Gboyega Oyetola, gwamna mai ci kuma ɗan takarar jam'iyyar APC. Da haka muka kawo ƙarshen labaran, kar ku manta ku danna subscribe.